A wani yunƙuri na ganin cewar an samar da ci gaba mai ɗorewa ga al'ummar Najeriya, gwamnonin jam'iyyar PDP ne suka yi zama a jihar Bauchi don samo mafita ga wasu matsaloli da ke addabar ƙasar nan da suka shafi tsaro da haɓaka tattalin arziki. Taron dai ya ƙunshi dukkanin gwamnonin jam'iyyar PDP guda 13 da mataimakin gwamnan Zamfara, wadda shi ma ɗan jam'iyyar na PDP ne. Jim kaɗan bayan taron, gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal, wadda shine shugaban gwamnonin jam'iyyar PDP na ƙasa, ya yi wa manema labarai ƙarin haske kan makasudin taron da kuma matsayar da suka cimma.
Wannan zaman da muka yi shine na 11 da irin wannan meeting da muka fara tun dawowar mu a bayan zaɓen hijira 2019, kuma mun tattauna abubuwa da dama wanda suka shafi sha'anin tsaro, sha'anin tattalin arziki da kuma samar da ayyukan yi ga al'ummar Najeriya da ƙarin samun zaman lafiyar Najeriya, wanda a yanzu gwamnonin PDP kowa ya sani da Allah muna iyakacin ƙoƙarin mu ganin cewa a jihohinmu mun yi abubuwan da ya kamata a yi na ganin cewa al'umma sun samu sa'ida, al'umma sun samu kwanciyar hankali, al'umma sun samu abin yi, kuma ana ganin ayyukan da muke yi a ƙasa. Shine muka kira ga gwamnatin tarayyar Najeriya, wanda yake shugaban Muhammadu Buhari shine shugabanta, kuma shi kaɗai ne shugaban hukumar tsaro ta ƙasa, kuma shine commander in chief, da ya tabbatar da cewa an ƙara ɗaukar matakai na ganin cewa an samu zaman lafiya a Najeriya. 'Yan ta'adda waɗanda ke addabar jama'a an kai ƙarshen su.
Kun yi magana dangane da mai da fadar shugaban ƙasa kamar wata hedkwata ta APC, ko za mana ƙarin bayani?
Mun yi wannan magana ne saboda muna ganin abin da ba saba da shi ba ko a kowace dimokuraɗiyya, inda fadar shugaban ƙasa fadar al'ummar Najeriya ce, ba fadar jam'iyya ba ce. Ana kiran mutane da suka ɗaga suka fita daga cikin jam'iyya, ana komawa ana kai su fadar shugaban ƙasa, ana ba su tuta. Wannan fada fada ce ta kowane ɗan Najeriya, wanda ko yana da jam'iyya ko bai da jam'iyya, kuma shugaban ƙasa uban kowa ne. Muna ganin bai dace ana yin haka ba.
Akwai wasu bayanai da ke cewa
kai ɗin nan za a koma jam'iyyar APC. Ne gaskiya?
Allah ya kiyaye.
To, kai magana akan zaɓe cewa ba ku amince da ainihin a ce ana kana tafiyar da sakamakon zaɓe ta hanyar
Mun kira majalisar ƙasa na cewa su yi amfani da wannan kar aika tura da aika sakamakon zaɓe daga mazaɓa, daga wato tashar zaɓe, police station, zuwa ga hukumar zaɓe ta ƙasa, kamar yadda ake yi wasu wurare inda aka ci gaba. Wannan shine ci gaba, kuma shine zai ƙara inganta tsarkakakken zaɓe a cikin wannan ƙasa. Waɗanda ba sa son ci gaban ƙasar nan su ne ke son a ci gaba yadda ake yanzu don su ci gaba da samun dama ta yin zurma gudu da magudin zaɓe.
Ranka ya daɗe, yanzu na ji kuna cewa kuna wannan ne akan batun sauya dokokin zaɓe. Shin wannan ba za a iya cewa fargaba ce ta kama gwamnonin PDP ba akan halin da jam'iyyar za ta tsinci kanta a ciki?
Ba wani fargaba, kowa ya san cewa a Najeriya nan mutane, al'umma sun gaji da zaɓen APC. Su ne ke da fargaba, su ne ba sa son a yi tsarkakakken zaɓe. Shi yasa muke cewa a fito fili a yi tsarkakakken zaɓe a Najeriya. Duk wanda Allah ya ba shi zaɓe, Allah ya ba shi nasara.
Taron dai ya biyo bayan ƙaddamar da sabon gidan gwamnatin jihar Bauchi, wadda gwamna Sanata Bala Muhammad Kaura ya sabunta shi akan kuɗi sama da naira biliyan 6, inda ya gayyaci takwarorin nasa na jam'iyyar PDP don ƙaddamarwa. Muhammad Awal, WTV daga jihar Bauchi.